Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirrin mallaka. Mun zo muku da sabon laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Samari, albishirinku, albishirinku, albishirinku. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana ba ka ciwon kai, tana sa ka a damuwa. Kai kuma kana son ta, ka rasa ya za ka yi. To insha Allah ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwar taka. Budurwar nan taka za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske. Sai dai in ba ka yi wannan sirrin yadda muka faɗa ma ba. Amma in har ka yi wannan sirrin yadda muka faɗa maka, to fa za ka samu yadda kake so a game da budurwarka. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman akan waƴansu buƙatunsa, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah wannan budurwar son ta kake, amma so na aure, aurenta za ka yi. Amma kuma sai ya zam cewar budurwar nan taka tana ba ka ciwon kai, tana ba ka matsala, kai kuma kana son ta ka rasa ya za ka yi, to ka yi amfani da wannan sirrin in har kana so ka mallake ta don ta so ka. Saboda wani saurayin za ka samu ko kuma yana soyayya da yarinyar tasa, sai yayi yayi yana so zai tura iyayensu wajen iyayenta amma sai ta ƙi. To in har kana fama da wannan, kana fuskantar irin wannan matsalar daga wajen budurwarka, ko kuma a son ka ne ma ba ta yi kwata-kwata, kai kuma kana so ta so ka, to ka buga wannan sirri akan budurwar taka, za ka sha mamaki da yardar Allah. Saboda wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske. In dai kana da budurwa wai tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, ko da ka je gidansu ka aika ma sai ta ƙi zuwa, ko da ka kira ta a waya ma ta ƙi zuwa. To in har kana so ka mallake ta don ta so ka, don ta ƙaunace ka, don hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, ka yi amfani da wannan sirrin ka sha mamaki da yardar Allah. In dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to fa za ka mallake ta. Za ta nuna ma so, za ta nuna maka ƙauna da yardar Allah. Wannan mujarrabin sirri ne insha Allahu ta'ala, sai dai mutum bai yi shi yadda aka faɗa ba. To da farko shi wannan sirri, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka. To da farko za ka nemo farar takarda, za ka nemo tawada, sannan za ka je jeji ka nemo itace na lalle. Idan ka samo itacen lallen nan yana ɗanye, sai ka feƙe shi, sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka yi. Za ka ga tsakiyan hatimin nan ba a saka komai ba. To za ka saka sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takarda sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta. Za ka bari sai ƙarfe 1:30 na dare ya yi, ƙarfe 1:30 na dare idan ya yi, To sai ka tashi, sai ka zo sai ka yi alwala. Idan ka yi alwalan nan, za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. A raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan ka yi sallama, za ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To wannan layar sai ka ɗauko ne, sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim da niyyar Allah budurwata wance", sai ka faɗi sunan budurwar taka, da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To kullum za ka yi wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim iya nan, Yasin wal Qur'anil Hakim iya nan. Kullum za ka yi shi 700,000, kullum 700,000 tsawon kwana 7, kullum 700,000 tsawon kwana 7, amma fa ba a fashin rana. Yauwa, to a rana ta takwas za ka samo kaji farare guda huɗu, kaji farare guda huɗu manya. Sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ka je cikin randa da ƙasa ka tona rami sai ka binne. To wallahi idan ma da ba ta son ka, za ka ga yadda za ta riƙa nuna ma so da ƙauna yanzu in sha Allah.